Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar Ramadan.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, na muku gaisuwa kamar yadda ta gabata ta addinin musulunci a cikin wannan shiri namu mai taken Kai Muke Jira. Babban bako Shaharullahi Muharram ya wuce, sannan kuma ga wani wata shi ma da muka ta biyowa, muka ta biyowa har zuwa ga wannan wata mai albarka da shi muke tsammaninsa a cikin 'yan kwanakin nan masu zuwa, wato Shaharullah Ramadan, shahar wanda yake ta cike da albarka, wata wanda yake cike da ni'imomi, yake cike da al'amura da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su a cikin wannan wata mai albarka. Ayyukan da bayi ya kamata su ƙara lazimta a cikin wannan watanni masu albarka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran mu da mu zama masu ƙaunar juna, masu afuwa da yafiya a cikinsa. Daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ke so mu yawaita a cikin wannan wata mai albarka, wanda shine ɗa'a gare shi da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai sadaka. Sadaka wata abu ce wadda take da matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke sha'awar ya ga bayansa suna yin sadaka a tsakaninsu. Yayin da bawaye ma ɗan uwan sadaka, wannan sadaka ɗin tana daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da Allah ta'ala yake cewa a yi, kuma Allah yake ƙaunar ya ga cewa bayi suna daga cikin masu sadaka. A Ƙur'ani Allah ta'ala ya kira mu da mu zama masu sadaka. Cikin waɗanda aka siffanta su muminai maza da muminai mata, Allah ta'ala ya faɗi daga cikinsu cewa akwai masu sadaka maza da kuma masu sadaka mata. To sadaka tana da matuƙar muhimmanci musamman a cikin wannan wata mai albarka. Shi yasa za ga wasu bayan Allah suna jinkirta zakka ta zama sun fitar da ita a cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Ko da a ce zakkarka ba Ramadan ta kama ba, tana kama ne a Shawwal ko a Zulqa'ada ko a Zulhajj, ba laifi ka dawo da ita baya, ka yi ta'ajilinta don ya zama cewa ka sanya farin ciki a cikin zuciyar bayin Allah, musamman a wannan wata na Ramadan, watan da Allah subhanahu wa ta'ala yake lullun kama bayi abubuwa da suka yi na alkhairi. To sirrin yin sadaka a cikin Ramadan, Allah ta'ala zai lullun kama ladarka, saɓanin a wasu watanni da za ka yi wannan sadaka wadda ba Ramadan ba. Shawararmu ga bayin Allah da suke tunkarar wannan wata mai albarka shine su yi tanadin kuɗi da za su shiga cikin Ramadan suna yin sadaka, suna taimakawa, suna sanyawa a cikin ambulan, suna ba mutane fi sabilillahi. Musamman ɓoyayya sadaka wadda take tafiyar da fushin Ubangiji. Al-Imam Tabarani ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari da wasu daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaqatu sir tutfi'u ghadabar rabb. Sadaka ta sirri da bayi suke yi, ba wanda ya san kun ba da sadaka, tana tafiyar da fushin Ubangiji. Kamar wuta ce da take ci, wuta ce take ci sosai, sai aka ɗebo ruwan da ya fi ƙarfinta aka zuba mata. Wannan ruwan da aka zuba mata ɗin zai kashe wannan wutar, ya sa ta zama mai sanyi, ta zama kamar ba ta taɓa zama tana da cutarwa ba, ta zama kamar ba taɓa yin ƙona mutane ba, ta zama kamar babu ita a wannan wajen. Sai dai a dawo ana jin sanyi, ana jin daɗi a wajen, yanzu babu ƙuna, babu raɗaɗi. To haka sadaka take tafi da fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga bayinsa. Da yawa bayi suna laifi, bayi suna sabo, bayi suna zunubi. Wannan zunubin da kake yi yau da kullum, idan kana sadaka a ɓoye, to Allah subhanahu wa ta'ala yana tafiyar da wannan zunubin, yana tafiyar da wannan damuwar, sai ya zama babu wannan damuwa din a cikin zukatan mutane, su zama suna da farin ciki, suna jin daɗi, suna kallon 'yan uwansu musulmi tare da cire musu damuwa da suke ita a cikin zukata. Ƙasashen Larabawa da muke koyi da su a wajen addini, za ka ga idan Ramadan ya zo ana sanya kamar 50,000-50,000 a cikin envelope, a ji ana raba mutane fi sabilillah.
Gidaje gidaje waɗanda ba a sani ba, ba san mai bayarwa ba, ko baka san wanda kake bawa ba. Sai dai kawai a sallama, idan aka fito a ce gashi, waye aiko baka sani ba. Wani lokaci wanda ya je baka din shi karan kansa bai san wane ne ba da kuɗin ba. Sai ya zama mutum ya ɗauki dukiyar ya ba ma ɗansa cewa je ka samu wasu bayan Allah ɓoyayyu waɗanda ba mu san su ba, ba san mu ba, su je su kuma su rarraba wannan dukiyar fi sabilillah. Allahu akbar. Me ya kai daɗi? Kana cikin talauci, kana cikin buƙata, kana cikin damuwa, kawai a kwankwasa ma gida ce maka assalamu alaikum, kana buɗewa kaga mutum ya miƙo maka envelope da dukiya mai yawa a cikinta, ya sanya ma farin ciki. Ga sadakar a ɓoye, fushin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi, sai Allah ta'ala ya tafiyar da shi, ya zama ya mantar da wannan fushin tsakaninsa da bayinsa. Muna cikin damuwoyi, muna cikin tashin hankali, muna cikin fitintunu mabambanta. Wannan sadaka da za mu tinkari Ubangiji da ita, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, ya ji kanmu, ya sanya duk damuwar da muke cikinta sai Allah ta'ala ya tafiyar da ita. Kana damuwa ‘ya'yanka, kana damuwa kasuwancinka, kana damuwa rayuwarka ba daɗi, kana damuwa abubuwa sun tsaya. Idan kana sadaka a ɓoye, ba wai kana yi ba ne saboda ka goranta mutane da suke kake ba sadaka ba, ba kana yi ba ne saboda a san kana yi ba, kana yi ne saboda Allah, khalisan liwajhillah. A cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, to Allah subhanahu wataala zai sanya farin ciki a cikin zuciyarka. Babu wanda ke iya sayan farin ciki a wajen Ubangiji. Kana iya ba da kuɗi a tuƙa ka a mota, kana iya ba da kuɗi a so maka abin da kake so na daɗi, kana iya yin komai da kuɗinka, amma ba za ka iya saya ma kanka lafiya da kuɗinka ba, ba za ka iya saya ma kanka natsuwa da kuɗinka ba. In ka je bacci, talaka da baya da kuɗi zai iya baccinsa a lokacin, kai duk kuɗinka ba za ka iya so bacci ba kasuwa ba. Wannan farin ciki da ake samu daga Allah, nutsuwa da ake samu daga Allah, sai ta kwantar ma da hankalinka. Tashin hankalin da mutane suke ciki sai kai baka cikinsa. Kai kana da farin ciki daga Allah subhanahu wa ta'ala, lafiyayyensa, tafiyayyensa, ajiyayye daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya hore maka wannan farin cikin, kake jin nishaɗi da shi. Me ya kawo maka wannan abun? Daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Dan me za ka yi wasa da wannan dama ya kai bawan Allah? Ya zama ka zama mammako, ka ɓoye dukiya baka ce da tafi sabilillah. A wannan wata mai albarka, a wannan wata da ake so a ga cewa dukiya tana ta watsuwa tsakanin mutane, tsakanin mai shi da mara shi, kowa zama cikin farin ciki. Kada mutum ya kai azumi ya rasa abin da zai ci. Wani ba zai iya roƙo ba, wani ba zai iya bi layi ya je neman abinci ba. To dan me ba za ka je ka bashi ba? Wani ya kame baya roƙo saboda yana gudun a mai wulaƙanci ko a mai ƙasƙanci, sai ya shiru. Allah ta'ala ya ba mu labarin su a Qur'ani, ya ce yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Waɗanda suke ba su gane ba suna mai wancan kallon kamar masu kuɗi ne saboda kamewa da suke da shi, bayan kuma ba su da kuɗin. Iya tsoron Allah ne da kamewa da gudun kar a yi musu wulaƙanci, da gudun kar a yi musu ƙasƙanci, su je su samar da makansu wulaƙanci a wajen wanda suke da shi. Shi yasa suke su yi shiru, su ƙi nuna maka buƙatar su, bayan kuma buƙatar su ta fi ƙarfin abin da kake tsammani. To irin waɗannan mutanen, ƴan uwanmu da suke tare da mu na kusa da na nesa, duk mu dinga amfani da ƙwaƙwalenmu da hankalinmu da zurfin tunaninmu mu taimaka musu, ba sai sun tambaye mu ba. Danginmu suna buƙatar taimako, mu yi sadaka a cikin wannan wata na Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Ka amfanar da 'yan uwanka. In ka tashi ɗinki, ka ɗinka ma maƙwabtanka, ka ɗinka ma 'yan uwanka, ka ɗinka ma marayu na unguwarku. Sai ka ga farin cikin Ubangiji subhanahu wataala yana maimaituwa kai ma a cikin zuciyarka, wadda ba za ka isa yin wannan farin cikin ba. Amma taufiƙin Allah da dacewarsa sai ta sa sai Allah ta'ala ya baka wannan damar a cikin wannan wata na Ramadan. Ya zama kana cikin yunwa amma baka damuwa da ita, ya zama kana cikin ƙishirwa amma baka damuwa da ita. Saboda me? Akwai rahamar Allah da take lulluɓe ka, akwai baiwar Allah da take zagaye da kai, akwai tausayin Allah da ya jiƙa ka da shi, sai ya zama babu ruwanka da wata damuwa da mutane suke kallon kawunansu a ciki. Da za ka kalli mutum Ya wayi gari ya kai ƙarfe 10 bai ci abinci ba, bai yi kari ba, sai ce tun safe ban karya ba, tun safe. Wani ya kai 11, 12, cewa ba zan iya aiki kaza ba saboda ban yi kari ba, har yanzu ban sa komai a cikin cikina ba. Ya yi ta kwalan boto yana ta maganganu cewa ai ban yi kaza, ban yi kaza ba. Amma ka duba mai azumi, sai ya kai azuminsa ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, har ƙarfe 6, baya buruwansa da gaya mutane gaskiya ba zan iya kaza ba saboda ban karya ba, ban sa komai a cikina ba. Ba za ga yana wannan ba, saboda akwai nutsuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai baiwar Allah da ta zo masa, akwai rahamar Allah da take lulluɓe da shi, akwai ni'imomin Allah a zagaye da shi, ala'ihi suna nan zagaye da shi masu yawa. Don haka ba zai ji wannan yunwar ba, ba zai ji wannan kishirwar ba, ba zai kuma kai kokensa zuwa ga kowa ba. Saboda me? Akwai ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala a tare da shi. To kai ƙoƙari ya kai bawan Allah, ka samu wannan ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala, ka samu wannan gamdakatar din, ka zama ka dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake datar da bayansa da shi. In kai wannan sai ka zama bawan Allah nagartacce, kana ba da sadaka a cikin wannan wata mai albarka, watan da ake alfahari da shi wajen faranta zuciya da sanya farin ciki a cikin zukatan bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, kar mu zama masu ruwa. A kullum Allah ta'ala na turo mala'ikunsa guda biyu so suna yin addu'a musamman a cikin wannan wata na Ramadan da ake lullunka ayyuka. Ɗaya na cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ɗaya na cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allah wanda ya bayar ka mai gurbin abin da ya bayar. Allah wancan kuma da ya maƙe hannunsa, Allah ka maƙe masa shi ma, saboda ya maƙe ma bayan Allah shi ma maƙe masa. Wannan kuma da ya yalwata ya bayar, shi ma Allah ta'ala ya yalwata masa, Allah ta'ala ya bashi. Ba ka san wannan addu'ar ya kai ɗan uwa musulmi? Ba ka san wannan farin cikin ya zo maka daga addu'ar mala'iku ta Allah subhanahu wa ta'ala? Ta yaya za ka samu wannan addu'ar idan ba ka bayarwa? Ta yaya za ka samu farin ciki kai ma? Ta yaya za ka yi dukiyarka ta zama tanmu, tana hauhawa, tana karuwa? Za ta samu ne yayin da kai ma kake hauhawar da farin ciki a cikin zukatan bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san daɗin biya mu mutane bukatu sai wanda ya gwada ya gani. Duk lokacin da ka biya mutane buƙata, kaga farin ciki na bayyana a cikin zukatansu, a cikin fuskokinsu yana bayyana. To lokacin nan kai kuma babu wanda zai kai ka samun natsuwa da farin ciki a cikin zuciyarka, saboda ka sanya farin ciki da kuma walwala da annashuwa a zukatan bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana tare da mai taimakon bawansa yayin da bawa shi ma taimakon bawansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisul qudusi cewa Allah yana taimaka ma bawa muddin bawa ya kasance a cikin taimakon bayi yan uwansa. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawa muddin bawa shi ma yana cikin taimakon yan uwansa musulmai, yan uwansa masu rauni, yan uwansa gajiyayyu, yan uwansa yan gudun hijira, yan uwansa wanda arzikinsu ya ƙare, talauci ya kawo musu ziyara. Yi ƙoƙari ka sallami wannan talauci tsakanin su da shi, ka sanya musu farin ciki da annashuwa da kuma jin cewa suna da yan uwa musulmai waɗanda suke cikin wannan wata mai gabatowa na Ramadan, da sanya musu farin ciki da kuma jin daɗi a cikin rayuwarsu. Mu yi roƙon Allah ta'ala ka'in da na'in ya sanya mu daga cikin waɗannan bayi nasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah. Ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah. Mu nemi tuba in ji Allah, zai yafi darajar Ramadan.